Alhamdulillah, inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du. Yau muna 28 ga watan Jumada al'ula shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 19 ga watan 11 shekara ta 2025. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmizi, sannan muna cikin Abwabul Jana'izi an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau za mu tashi babi na 30, shine babu ma ja a fil isra'i bil janaza ko kuma bil janaza. Mun ce duk ɗaya ne, ka iya cewa janaza, ka iya cewa janaza. Mabin da zai mana bayani akan sauri, sauri da gawa, sauri yayin da aka ɗau gawa za a je a kaita. Wasu suka ce saurin yana farawa tun daga yi man wanka da haɗa shi ma, an gane, duk yana ciki. Gaggawar a yi mar wanka da an ce ya mutu, a haɗa shi, an gane ko, a zo a yi mar sallah, a yi sauri wajen tafiyar. Amma wannan ma'anar wasu malaman suka ce ta fi ɗaukar yayin da aka ɗaukar, saboda lafazin hadisin haka ya nuna. Ana ganewa, yayin da aka ɗaukar za a kai shi makabarta, to ba a buƙata a yi kwaikwayon Yahudawa. Su tafiya suke a hannu, a sannu sannu, ana laƙaƙi, ana laƙaƙi, an gane? To sai aka ce mu saba musu, mu mu tafi da ɗan sauri sauri, amma ba saurin da zai sa a rinka zubar da gawar ba kuma. An gane ko, ana tafiya ana zubar da ita, ana ɗauka ana ɗorawa, ana gudu ana gudu. A'a, tafiya mai ɗan sauri sauri normal, wacce ba tafiya laƙai-laƙai ba, ba kuma gudu-gudu ba. Ai ana ganewa, ya zamo a tsakiya shine sauri. Mu yanzu da Hausa shine sai mu ce sauri, ko ba haka ba ne? Dan ka ce gudu duk Bahaushe ya gane, idan ka ce laƙai-laƙai ya gane, idan ka ce sauri an gane, to ita ake buƙata. Malam ya ce mun sha faɗi, idan aka ce aljinaza, in muka ga dama za mu wa iya jimin kisara mu ce aljinaza, in muka ga dama za mu ce aljanaza, sai dai jinaza shi ya fi fasaha, ma'ana shi ya fi yawa, an gane, shi ne wanda ya zo a cikin ainihin wato kamar Alƙur'ani da shauransu. Wasu suka ce a'a, idan an ce aljinaza to ana nufin gawar mamacin, idan an ce aljanaza da fataha ana nufin makara. Akwai masu bambanci daga cikin malaman lugha, an gane, da an ce aljanaza to ana nufin mamacin, da an ce aljanaza ana nufin ita kuma makara kenan. Amma kuma duk ya halatta, duk wanda ka faɗa duk ɗaya ne. Haddasana Ahmad bin Mani'in, ai ma'ana kowanne in ka bashi duk ɗaya ne. Haddasana Ahmad bin Mani'in qala haddasana Sufyan bin Uyaynata an az-Zuhri, daga Imam az-Zuhri kenan. Sami'a Sa'id bin al-Musayyib, na sha faɗi, an gane, in dai Sa'id ibn al-Musayyib ne ba wani ba daban, to Musayyib ake cewa, kar ka ce Musayyab. Musayyab, wai wannan ya ɗin ka kai mata fata, kai mata kisara, saboda ya tsine ka ko tsinosa za ta yi binka. Shi baya so, ya ce shi babansa Musayyibu ne ba Musayyabu ba ne, an gane da kyau ko? To tunda ya ce Allah ya isa, to a rinka kiyayewa, an gane, babban malami ne, baya so a kira babansa da Musayyab, ya fi son a kira babansa da Musayyibu. Da bakinsa yana cewa ni babana Musayyibu ne ba Musayyabu ba ne. Amma duk wanda ka ji in an ce Musayyibu ka bashi haka, ina fata an gane, banda Sa'id ibn Musayyib, ɗaya daga cikin fuqaha usaba. To Sa'id ibn Musayyib shine ya rawaito wannan hadisi ana Abi Hurairata, daga Abi Huraira, ya balugu bihin nabiya, shi kuma Abu Huraira ya daga maganar izuwa Annabi, kala ya ce Annabi ne ya faɗa, shine ya balugu bihin nabiya, ya daga maganar, ai hadisi ne marfu'i, ya ce Annabi ne ya faɗa. Annabi yana cewa asri'u, ka gani ko, asri'u bil janazati, ku rinka gaggawa, ku rinka sauri. Ina fatan an gane, yayin da kuka ɗau jana'iza, yayin da kuka ɗau mamaci za a kai shi kabari, domin fa in yakun khairan, idan wanda kuka ɗauka mutumin kirki ne, an gane ko, to tuqaddimuha ilaihi, to in Allah da za ku kai ta zuwa alkhairi, kaga saurin ku yayi daidai, ko ba haka ba ne? Wa in yakun sharran, idan mamacin da kuka ɗauka, an gane, ba mutumin kirki ba ne, ai kaga tada'uhu Kun ga ai sharri za ku ajiye an riqabukum daga mai wuyanku, domin kuna nan nage da mushe ne, kuna nan nage da mutumin wanda bai da kirki. Dan Allah, yayin da kuka yi dan sauri saurin nan, kuma kun taimaka wa kanku wajen saukewa kafadar ku, shine ainihin an riqabikum. An gane, ai ba a wuya ake dora mutum ba, amma a kafada ne dab da wuya. An gane, an riqabikum ana nufin ainihin kafadunku, dan ba kafada ake ɗaukar sa ba. To ai kaga tunda ba mutumin kirki ba ne, dan Allah ba kun yi sauri sauri ba kuma nan da nan kun ajiye shi. In kuma mutumin kirki ne fa, shi ma alheri, saurinku ya zama alheri, domin za ku kai shi ina? Gidan aljanna, waje na alkhairi. Shine hikimar da annabi ya ce in dai an ɗau mamaci a yi sauri, a yi sauri. Mutumin kirki aka ɗauka? A'a, ba mutumin kirki aka ɗauka ba, dan ba mamaki Allah ne madaukin sarki ya san mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba ne, ko dai wata ku ne kyakkyawan zato. To amma dai in kuka yi saurin nan, ka kun sauƙe wa kanku. Malai ya ce Sa'id ibn al-Musayyib ɗin nan bin Hazanin, an gane sunan Musayyib bin Hazanin bin Abi Wahab bin Amr al-Qurashi al-Makhzumi, ahadul ulama'i al-asbatu al-fuqaha. Kaji ba, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai ne wanda suka haɗa ilimai. In an ce al-ulama'u, malamin da ya haɗa ilimi fanni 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 fanni, shi ake ce mara alimun. In an ce al-fuqaha'u, to masanin fiqhu. Al-kibaru, ɗaya daga cikin manya-manyan tabi'ai mala. Ana Abi Huraira ya ce daga Abi Huraira, ya balugu bihin nabiyya, ai ma'ana yarfa'u hadha haditha, ya daga wannan hadisi, fa yusiluhu ila nabiyyi, ya kai shi zuwa annabi. Ai ma'ana daidai yake da ya ce qala rasulullahi, shine ma'ana ya balugu bihin nabiyya. Qala, ya ce annabi ya ce asri'u, ku yi garaje, amrun umarni ne min al-isra'i, daga garaje, wal muradi bihi, amma abin da ake nufi da shi a nan al-isra'ul mutawassidu. Kaji ba, an gane garaje amma fa matsakaici, baina shiddati sa'ayi, a tsakanin ainihin rugawa a guje, a tsakanin gudu, shikenan ka ce sauri. An gane, ba garaje irin garajen da zaka ɗauke shi na gudu ba. Wa baina mashayil mu'tadi, da kuma tsakanin tafiya ta al'ada wacce kawai kake tafiya normal baka sauri. Yanzu ai a ka'idan mu dukkan mu muna tafiya, ai tafiya muke kawai, ba sauri muke ba. Amma za gan kana tafiyar ka dan daga, watakila wata ran kana sauri. To shi ma'anar a nan wajen isra'i, tsakanin gudu da tsakanin tafiya ta normal. Da Allah ana kada a yi gudu, kada a yi tafiya irin ta normal, a ɗan ɗaga ƙafa, shine a yi sauri sauri. Saboda dalilin hadisin Abi Bakarata da ya ce laƙadara aituna ma'a rasulillahi, ni na ganmu Musa ban annabi, muna tare da annabi, wa inna lanakadun narrumul bil janaza, ya ce mun kusa, an gane, mu yi sassarfa da ɗaukar gawa da za mu kai ta ainihin makabarta, ramlan sassarfa. Ka san kuma kalmar Ramla yi tafiya ce ta ɗan sauri-sauri, sassarfa haka, fofoti haka. Izi domin muƙarabatin ramli, tafiya irin ta sassarfa, ai laysa bisayi shadidi, ba a sa ta a cikin ainihin gudu, ba a sa ta a cikin gaggawa sauri sauri mai yawa. Kama qalahu al-hafiz al-iraqi, ya ce al-hafiz al-iraqi ne wannan tafsirin. Bil jinaza, annabi ya ce mu yi sauri sauri yayin da muka ɗauki, ai bi hamliha, yayin da muka ɗauki jana'iza, shine ka kai shine ma'anar karatun. Ai ma'ana a nan al-isra'u bil mayyiti ko al-isra'u bil maiti, mu yi gaggawa, mu yi ɗan sauri sauri yayin da muka ɗauki mamaci, shi ake nufi. Ai ma'ana al'amru bi hamlihi, umarni da aka yi da ɗaukar ila kabarihi, yayin da za a kai shi kabari, wa huwa fardu kifaya, ɗaukar ta sama farilla ne na kifaya, ba kowa ne a cikin musu ya ɗauka ba. Idan waɗansu suka ɗauka, waɗansu suna rakiya, ba matsala. Amma a ce duk abu shi ba wanda zai ɗauka, to shine wannan ya zama gaba ɗaya mu mun yi laifi. Amma an ka lura, in an ɗauka da jana'iza kowa ne yake ɗauka, to farilla ne na kifaya. Yayin da gawo sun ɗauka, an gane, shi kenan, sai gari ana ɗan karɓa karɓa don kada a gaji, hususan a nesa ne in za a yi tafiya mai nisa. Ƙala Ibn Qudama, babban malami Ibn Qudama, malamin fiqh ne, an gane ko, masanin fiqhun me, an gane, mazhabar Hanbaliya, dan yayi littafi mai suna Al-Mughni, 10 ne. Ina fata an gane ko. To duk fiqhun da yake cikin kamar Ibn Abdul Barr ne a Malikiya. An gane, shi kuma ba wanda ya fi sanin Malikiya.
Ba wanda ya fi shi rubutu, an gane, da ƙoƙari, sai kuma Alƙali Iyad da ya biyo bayansa. Dan Allah ana ganewa? To haka shi ma Ibnu Qudama an ka faɗa. Dan haka littafan su duk suna cikin littafan da ake buƙata, masadarai na fahimtar shari'a. Ibnu Qudama yana ciki. In kana son ka fahimci addini, ka samu Almughni. In kana son ka fahimci addini, ka samu Al-Isti'abu. An gane, ba Al-Isti'abu nake nufi ba, ba ita nake nufi ba, Al-Istizkaru. Ina fata an gane, nawa ne Ibn Abdul Barri. Ina fata an gane wannan littafin, an ce a sa su a gaba. An gane, wannan a fiqhun Malikiya, wannan a fiqhun ina, a fiqhun Hanbaliya. Sannan ka samu Risala ta Imam Shafi'i. Ina fata an gane, ka samu Raddul Muhtar, ita kuma ta Abu Hanifa. Kai musu dandake, da wahala ya ma fatawa baka ba da amsa ba. Ibn Qudama ya ce wannan umarni da aka yi na yi sauri sauri lil istihbabi, malam, mustahabi ne ba, bila khilafin, ya ce ba tare da saɓani ba, bainal ulama, ya tsakanin malamai. Amma fa wa shazza Ibn Hazm, Ibn Hazm wai sai ya dan bauɗe musu. Fa qala bi wujubihi, sai ya ce shi wajibi ne. Kana gane karatun? Mafi yawan malamai sun ce sunna ne wannan sauri saurin, amma Ibn Hazm sai ya ce wajibi ne. Qala al jami'u afallahu ta'ala anhu, babban malami Muhammadu al-Ethiopi ya ce ni ma zan tsoma baki. Ina fatan kuna ganewa, ya cancanta kuma ya tsoma din, dan shi ma malamin fiqh ne, malamin usuli ne. Yace ni ma zan tsoma baki. Yace indi ni a wajena annahu la wajha lirradd ala Ibn Hazm, ni ban ga dalilin da za a Ibn Hazm raddi ba, in ji Muhammadu al-Ethiopi. Yace domin me? Li'anna zahiran nass ma'ahu, domin zahirin nassin yana tare da Ibn Hazm. Idh huwa amrun, domin umarni ne. Asri'u aka ce. Su shi ma malamin usuli ne. An gane da kyau ko? Duk malamin usuli in kai nazari, abin da suka ce duk umarni daga Allah ko annabin Allah wajibi ne. Yace domin wal amru, ga dokan nan zai kawo mana. Yace domin umarni inda ya zo daga Allah ko daga annabin Allah lil wujubi ne. Ai ana fahimtar kawai wajibi ne, illa li dalilin yasrifuhu ila ghairihi, shine ka'ida a wajen malaman usulu. Sai idan wani dalili da ya janye shi daga hakan, da Allah ana ganewa, da ya janye shi daga hakan ya nuna mana mustahabi ne, to sai mu koma. Amma dai ba wannan dalilin, da zarar ka ji an faɗi umarni ka ɗauke shi a wajibi, kamar yadda Ibn Hazm ya ɗauka. Sai ce to a nan wala dalila zakaruhu huna, a nan babu wani dalili da suka kau da shi daga wajibi. Da Allah ana ganewa, suka mai da shi mai mustahabi. Yace illa da'awal ijma'i, kawai illa da'awa. Shi nan da'awa ya kawai ta, an gane wa fal da ya ce fala khilafa bainal ulama'i, wato kamar malamai sun yi ijma'i, kuma ijma'in da suka yi ce da'awa ce. Allazi ashara ilaihi, wacce ya nuni zuwa gare ta, fa in sahha. To kaji ba malam yana da ja kenan. Dan mafi yawa, kamar yadda Imamu Nawawi ya faɗa, kamar yadda mafi yawan malamai suke faɗe, sai ka ji wani malami ya ce an yi ijma'i, alhali in ka bi diddigi ba wani ijma'i da aka. Suka ce da'awal ijma'i, da'awa ta ijma'i tana da yawa. Wani sa'in idan mutum yana son ya kare fahimtarsa da ra'ayinsa, sai ya ce ya yi ijma'i na malamai, sai kuma ka bi diddigi sai ga babu ijma'i. Dan Allah ana ganewa, ana ganewa. To sai sa a nan ya ce babu wani abu da zai iya kau da shi daga wajibin nan sai idan ijma'in ya inganta. In saha, in ijma'in ya inganta. Dan ijma'in ya inganta, to tabbas kuwa lalle suna da madogara. A ce duk gaba ɗaya sahabbai, tun daga sahabbai, dan ijma'in kaji an ce na sahabbai ake fara dogara da shi. Kaji an ce duk gaba ɗaya sun tafi akan sunna ne, ba su ce wajibi ba ne, sai a yadda malam. An gane? To amma yana raja da shi ne, hisa ya ce in saha, in ya inganta fa zaka, shikenan sai mu ce to mun samu abin da ya juyar da shi daga wajibi. Wa illa, idan ko bai inganta ba, to a nan fa ma qalahu Ibn Hazm, abin da Ibn Hazm ya faɗa huwa al, ita ce gaskiya da ya ce wajibi ne. Kaga ya za a ce mashi zuzi? Dan Allah kuna ganewa? To Allah ya ƙara ganar da mu. Ku ringa fahimtar wannan karatu ne mai kyau yake kwakulo mana shi. Ana ganewa da kyau ko? Domin shine kashin bayan fahimtar addini, ilimin usulu. Dan Allah ana ganewa? Ilimin usulul fiqh in babu shi ba za a gane addini ba, ban kaura za a ita ta yi. Da Allah ana ganewa? Allah ya ƙara ganar da mu. Malam ya ce fahimta ku, sharhin hadisin muke. Fahimta ku khairan, idan wannan gawar, idan wannan jana'izar mutuniyar kirki ce, shine idan mutum ne nagari, khairan ai zata khairin, idan ita wannan gawar an raba ta zuwa mace ne, tunda a kalmar jinazatu ake magana, an gane, jana'izar, idan mutumin kirki ne, an gane. A wata ruwayan ma da ya zo a cikin Buhari da Muslimu, Fa in taku salihatan, kaga an fito da karatun. Idan gawan nan ta gari ce, an gane, tuqaddimuha ilaihi, kun ga alkhairi za ku kaita. A ruwayar Imam Bukhari da Imam Muslim cewa yi fa in taku salihatan, idan gawan nan da kuka ɗauko daman ta gari ce, fa khairun tuqaddimunaha, kun ga alheri da man za ku kaita. Wa in yaku suwa zalika, idan kishiyar mutumin kirki ne, idan kishiyar wato ba nagari ba ne, ba mutumin kirki ba ne, ba ta gari ba ce jana'izar. Domin in an kalli kalma an ce jana'izar, zai iya ɗaukar namiji, zai iya ɗaukar mace. Ana ganewa wacce kuka ɗauko, gawar da aka ɗauko zai iya yiwa gawa ce ta namiji, zai iya yiwa gawa ce ta mace. To fa sharrun tad'unahu an riqabikum, kaga sharri za ku ajiye wa kafaɗunku. An gane, sharri za ku sauke daga kafaɗunku, ba shikenan ba, sai sa ake buƙatar saurin. Yace wa fi hadha hadis, a wannan hadisi ta'lilul amri bil isra'i, an gaya mana dalilin da aka ce a yi sauri sauri shine me? Bi taqdimis salihati ila alkhairi. Ba shine dalili ba? Hadisin kurukuru ya gaya mana hikima ba. Hikimar idan mutum nagari ne daman yana ana son a yi gaggawa a kai shi inda zai kwashi alkhairinsa, alheri za a kai shi. Idan kishiyar haka ne kuwa fa bi wada gairi saliha, an gaya mana shi wannan sauri saurin da aka ce a yi daman mun yi ƙoƙarin saukewa kafaɗinmu tunda ba mutum ne arziki ba ce. To kuma an ƙara gaya mana akwai dalilin. Dalili na biyu kenan. Wannan a wani hadisin ne. A wannan hadisin kurukuru an gaya mana dalili, annabi ya gaya mana dalilin yin saurin. To a wata ruwayar an gaya mana kuma wani hikimar ta yin saurin, ita ce mai mukhalafatu ahlil kitabi, saɓawa mazuwa littafi, yahudu da nasara kenan. Auli yahud, ko kuma saɓawa Yahudawa khasatan, dan Yahudawa ne masu wannan ɗabi'ar, akasari annasara ba sa yi. Domin me? Imam Ahmad ya fitar, an gane, a cikin musnadinsa daga Abi Huraira, ƙala Abu Huraira ya ce kana Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idza tabi'a janazatan, idan ya raka jana'iza, ƙala annabi yana cewa ibsutu biha, ku yi sauri, ku yi sauri da ita, ku yi sauri da ita. Wala tadibbu dabibal Yahudi bi janaiziha, ka ku rinka yin dindiki, shine ka ku rinka tafiya a sannu a sannu a sannu kamar yadda Yahudawa suke yi da gawarsu. An gane, haka za a gane tafiya irin tafiya nan ta sanda, ana wani sanda, ana wani sanda. Kaga mun ji dalili na biyu kenan da aka ce mu rinka yin garaje, mu rinka yin sauri. A cikin aine na farko dai, in mutumin kirki ne, mutuniyar kirki ce, mai gaggawa mu kaita. Idan ba mutuniyar kirki ba ce, mu ma mun yi gaggawa, mun yi sauri, mun sauke ta daga kafaɗar mu. Dalili na ɗaya kenan. Dalili na biyu, saba wa yahudu. Dan Yahudawa su suke tafiya laƙaƙai laƙaƙai laƙaƙai, to ba a buƙatar mu kuma mai kwaikwayon su. Dan haka duk inda aka ga mutum yana laƙaƙi malam a tafkar, kamar yadda Ibn Umar, ina fata an gane ko, kamar yadda an gane Imran bin Hussein tukun mu fara ɗauko karatunsa, kamar yadda an gane Ibn Abi Shayba ya kawo a cikin musannaf nasa, malam littafi ne mai kyau, shi ma wajen sifili 15 ne, yana da kyan gaske. Shi kuma ya tattare mana maganganun annabi ne da maganganun sahabbai. Da wahala ka samu littafin da ya tattare mana ayyuka na sahabbai da maganganu na sahabbai irinsa. An gane ko? Allah ya ji kan Albani. Albani ya nusatar, ya ce zan mutu da bakin cikin ban mata khariji ba. Ina fata an gane, ban mata haƙiƙi ba. Ya so ya mata haƙiƙi, ya ce amma na bar wa 'yan baya, Allah ya sa su yi. To amma alhamdulillah 'yan bayan sun yi, in ma ba su yi ba sun yi wani abu ɗaya. An gane, an samu ci gaba. Yanzu sai ka ga malamai sun ɗau kawai asaru sahaba, ayyukan sahabbai da maganganun sahabbai kawai suna tace mana su, su kawo mana ingantattu. Kaga ai daidai yake da kamar amma aikin. Ana ganewa da kyau ko? Akwai littafai da aka yi, ina da silsilata asarin sahaba. An gane, ma'ana wattabi'ina ma. In an ce silsilata asarin sahaba, maganganu na sahabbai da maganganu na tabi'ai da ayyukansu, to shi mutumin ya ƙoƙarin tacewa. Na fata an gane, ya ƙoƙarin tace ingantattu, kamar yadda Albani ya yi silsilatul ahadith sahiha can, shi ma haka yi. A kowane sifili, an gane, yakan ɗauko ainihin sahabi da tabi'ai 350. Ina da sifili biyu, amma ba mamaki ya ci gaba da yi. Kasan muna ƙauyen karatu, muna ƙauyen ilimi. Ya ci gaba da yi har yanzu ba a kawo mana shauran ba.
Kamar da Albani ai da sun yi sai su sa a buga, haka suke yi. Da Allah ana ganewa, da an yi ɗaya, Albani ma da haka ya haɗa silsilatul ahadith sahiha ta kai har 05 zuwa 7. Ana ganewa? To ba mamaki yanzu an ƙara na uku da na hudun da na biyar, har yanzu ba su zo mana ba. An gane? Baya da haka akwai wani ma da na ga yayi, ina fata an gane ko, ma ruwiya an sahaba. Abubuwan an gane, ma sahha kai, ma sahha an sahaba, ma sahha sunan littafin kenan. Da Allah ana ganewa, abin da ya tabbata daga sahabbai. To kaga maganganun sahabbai ake tattaro mana dan su ma ka'ida da inganci. In ba su inganta ba kada mu raba musu. An gane, in ba ka bai ku shari'a da su a ranar alkiyama. An kiyaye? To shine ma'ana wannan musannaf na Ibn Abi Shayba da musannaf na Abdurrazzaqi, malam suna da kyan gaske a rinka tsokaci a ciki. To a nan ya ɗauko mana karatun nan. An Imran bin Husayn, daga Imran dan Husayn, aminin annabi ne, radiyallahu anhuma, annahu awsa. Kun ji ko? Imran bin Husayn yayi wasiya, ya ce idza ana mittu, kaga haka ake so idan zaka mutu, hususan kaga an gane a wannan lokacin muna daidai da zamani na jahilci, ko iyalanka ba su fahimci wasu abubuwa ba, ya kamata kai musu wasiya kamar yanzu. Imran bin Husayn ya ce idan na mutu fa asri'u, kaji ko, ku yi sauri da jana'izata. Sai ya ce wala tuhawwidu, kar ku ɗau ɗabi'ar Yahudawa. An gane, ma'ana kar ku yi tafiya irin ta kama tuhawwidul yahudu wan nasara. Ya faɗi kalmar ƙuru-ƙuru, kada ku yi kwaikwayon Yahudawa. Shine kaga sai ya faɗi me ya kishiyar abin da Yahudawa suke yi, asri'u, ku yi sauri. Kaga Yahudawa me suke kenan? An gane, laƙaƙai laƙaƙai suke yi. To shine ya ce ni in kun ɗaugawa ta ku yi sauri sauri da ita. Haka na ya zo an Ibn Umar, daga Ibn Umar radiyallahu anhu, annahu sami'a rajulan, ya ji wani mutum ya kula yana cewa irfaqu biha rahimakumullah, wai ku yi sannu sannu daga wannan, a tafi sannu sannu, a tafi sannu sannu, Allah ya muku rahama. Faqala, sai ya ce hawwidu la tusru anna biha aw la arja'anna. Sai ya ce ah, wato kuna nufin yana kana nufin su bi Yahudawa, su ɗau ɗabi'o'i na Yahudawa? Ya ce to ko dai ku yi sauri da ita ko kuma in koma. In ji Abdullahi dan Umar. Kaga so akwai biyayya ko? Ya ce ko ku yi sauri da ga wannan, an gane, kada abu magana ta da yake cewa ya tafi sannu sannu, a tafi sannu sannu, wato hawidu kenan kake nufi, kace su zama Yahudawa, su bi ɗabi'ar Yahudawa, ko ku yi sauri ko in koma. To haka ake. Idan kaga mutane suna aiwatar da bidi'o'i a jana'izar su, kawai in ba za ka iya hana su ba, ka kauce kawai ka bar wajen. Da Allah ana ganewa? Eh, ka kauce kawai ka bar wajen, kamar yadda Ibn Umar ya faɗa. An Ibrahim an-Nakhai, haka nan an karɓo daga Ibrahim an-Nakhai, kana yuqalu, ya ce ana faɗe, na ji magabatan mu kenan suna faɗe, suna cewa ibsutu bi janaizikum, ku buɗa, ku rinka yin sauri yayin da kuka ɗauko jana'izar ku, wala tadubbu biha, kar ku rinka yin laƙaƙai laƙaƙai laƙi laƙai laƙai, dabbal Yahudi, irin yadda Yahudawa suke laƙaƙi. Wa an alƙa mata, ka an karɓo daga alƙa mata. Duk wannan manya-manyan yana ma magana ne akan sahabbai, ya ɗauko maka aikin sahabbai da tabi'ai. Alƙamatu yana cewa la ta dubbu bil jinaza, ka ku rinka yin laƙaƙi laƙaƙi da jana'iza, da biban nasara, irin laƙaƙi na nasara. Fa hadhihi al-atharu, Malam Muhammadu da Itobi Allah ji kansa ya ce kaga waɗannan maganganu da waɗannan ayyuka da waɗannan maganganu na tabi'ai, na sahabbai da tabi'ai, su ake cewa atharu. Tubayyinu, tana yi mana bayanin sabab al'amri bil isra'i, sababin da aka yi umarni da a yi sauri. Wala mani min at-ta'lil bil amrayni, ya ce kuma babu laifi an faɗi waɗannan dalilan guda biyu. Babu laifi idan an ce meye dalilin yin saurin nan, dalilan nan ne guda biyu. Dalili na farko da muka faɗa shine a wannan hadisin, idan ga wanda kuka ɗauko mutum ne arziki ce, an ga alheri za ku kai ta. In ba mutum ne arziki ba ce, kaga za ku ɗauke kuma sharri daga kan kafaɗarku. Dalili na biyu, saɓa wa Yahudawa. An gane, mu a musulunci ana son da abin da bai Yahuda yake mu saɓa masa dukkansa, kuma ba kai kuma canja ma wani salo yadda za ka yi kayanka. An gane, su laƙaƙi suke yi, mu kuma sai aka ce mu rinka yin sauri sauri. Malam ya ce dai a taƙaice annas sunna, An gane, haƙiƙa anna sunna al-isra'u fil mashi bil janaza, abin da ya tabbata sunnar annabi yin sauri da gawa, an gane, yayin tafiya kaita zuwa makabarta, li ajali ma dallata alaihi al-ahadithu al-madhkura, saboda waɗannan hadisai da muka kawo ma da suka yi nuni akan haka. Hadisin Abi Huraira wanda muke magana akan sa ɗin nan yanzu, muttafaqun alaihi, an hada akan sa. Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun haɗu wajen rawaito shi. Akwai ayyuma guda 15 da suka fitar da wannan hadisi. Ga kaɗan daga fiƙin wannan hadisi. Malam ya ce fiƙo na farko dai mustahabi ne, ana son gaggawa, an gane, ana son, ana buƙatar sauri da ɗaukar jana'iza, amma fa da irin ma'anar da ta zo a cikin wannan hadisi. Ba gudu ba, ba laƙaƙi ba, ba gaggawa ba, sauri sauri ake nufi. Ɗan sauri sauri, ana buƙatar sauri. Wannan sabon annabi da dama sun tafi akan wannan. An gane, shine Sayyidina Umar, ɗansa Abdullahi ɗan Umar, Imran bin Husaini, Abu Huraira. Daga cikin tabi'ai akwai Muhammad bin Sirina, akwai Abu Wa'il, akwai Alqama, akwai Hasan al-Basri, akwai Ali bin al-Husaini, akwai Abu Siddiq Naji, Ibrahim an-Nakhai, Muawiyah bin Qurrata wa man ba'dahum, da wanda suka biyo bayan su, duk sun tafi akan mustahabi ne saurin nan, ba wajibi ba ne. Da Allah ana ganewa. Wa minha, daga cikin fiqhun hadisin nan an fahimci sauran nan ba ana nufin gudu ba, ba ana nufin gaggawa ba, garaje, a'a, ana nufin sauri normal wanda ya ɗara daga tafiya irin tafiya da ake yi normal. An gane da kyau ko? Fiqhu na gaba shine an nuna mana ta'alili ko dalilin da ya sa aka ce a saurin nan a ruwaya Abu Huraira, saboda gabatar da jana'iza in ta gari ce zuwa alheri, in ta sharri ce ko kuma kun sauke wa kanku ɗaukan nauyin nan, an gane, daga kafaɗunku. Sannan an ƙara gaya mana wani hikima ɗin da aka haramta yin ainihin wato laƙaƙi, mukhalafatu Ahlul kitabi ko kuma mukhalafatul Yahudi, sabawa Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, ko kuma sabawa Yahudawan kawai, domin su sun kasance laƙaƙi suke yi, laƙaƙi laƙaƙi suke yayin ainihin kai jana'iza, sai aka ce mu saba musu. Wabil babi, mala ya ce a wannan babi an Abi Bakarata, an rawaito irin wannan hadisin daga Abi Bakrah, shine hadisin da Abu Dauda ya fitar da shi, an gane, da Imamun Nasa'i da isnadi lafiyayye mai kyau, shine wanda muka faɗa ɗazu, yake cewa kana fi janazatu Usmana bin Abil Asi, wata rana suna cikin jana'izar Usmana dan Usmana Abil Asi, wa kunna namshi, ya ce sai muka zamo, in ji ainihin wato tabi'in da yake rawaito hadisin, ya ce sai muka zamo muna tafiya tafiya talakaki talakaki, fala hikina Abubakarata, sai sahabin annabi Abubakarata ya riske mu. Malam ba ya daga bulalarsa ba, daga bulala, ya ce na gan mu sahabban annabi da ni da annabi muna yin sauri sauri a ɗaukar jana'iza, ya ce ko ku yi sauri sauri ko in tafke ku. To kaga wannan yana kaddarawa a fahimtarsa shi ma wajibi ne wannan sauri sauri, in ba wajibi ba ka tafki.